Akarmakallahu, kana zagi ko da akan mimbari ne, ko da a cikin masallaci ne, kamar yadda wasu mutane suke faɗa idan ranka ya ɓaci.
Haka. Haka ne. Haka.
Recently kai huɗu ba akan abun da shafi rikicin Jos, aka kashe mutane, nan ba ranka ya ɓaci, aka ɗan ji kaman kaɗan sun rufe zagi.
Haka ne. Haka ne.
To mutane suna maganan cewa a wasu karatuttukan malam yana ɗan yawan kalmomi masu kama da zagi. To malam, me yasa yake haka ɗin in har ta tabbata?
To.
In ko malam ba zagi yake ba, sai ce ba zagi yake ba, kuma ga hujja.
To.
Na'am.
To, na farko dai zagi ne.
Na'am, akramakallah.
Eh, kuma ina yi.
Na'am, malam.
Yawwa. To babu dungu ai.
Gaskiya ne.
Yawwa, zagi ne kuma ina yi. To amma abin tambaya a nan, abu biyu ne zuwa uku abin tambaya.
Na'am, malam. Na'am, malam.
Dokta. Wanda suke cewa ina zagi.
Na'am.
Na farko, sukan yi nazari su kalli meye ne ya jawo rai ya ɓaci har aka yi zagi. Akan munasabobi guda kusan uku nakan yi zagi. Munasaba ta farko, taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu ma ina da abubuwan da zan gabatar a wannan Juma'a game da wannan la'anannen faston ko wannan yaron da ya zo ya dinga zunduma wa manzon Allah a shari'a.
sallallahu Na'am, malam. Sallallahu alaihi wasallam.
Zagi na rashin mutunci, zagin da ko sa'an ka kaiwa ka gama cin mutuncinsa, balantana annabin Allah. Haka ba za mu bari ba, ba za mu bar waɗanda suke irin wannan abun su ci gaba da yi ba wallahi. In ko za su yi, to lalle za mu yi wa in uttum uduna. To idan dai ka taɓa mana manzan Allah, to ba za mu barka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk wata giya za mu cire ta a kanka.
Ƙwarai kuwa.
Za mu fita a giya mu fita kanka wallahi.
Daidai ne, malam. Gaskiya ne.
Kowaye.
Red line.
Wannan red line ne, ba ma yadda a ƙetara shi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kan na san ina yi. Na biyu, taɓa addinin Musulunci in general. Ka zagi wani abu na addini ko ka aibanta addini. Yanzu misali, daga cikin dalilan da ya sa muka ce sai an sauke Amupitan shine maganganu da ya game da musulmi da musulunci, da rubuce-rubuce da ya cewa mu musulmi mu 'yan ta'adda ne. Ya zagi Shehu Usman bin Fodi, ya ce shi ya haifar da ta'addanci a ƙasa, ya yi mana fata-fata. To duk wanda zai taɓa mana addini, ya ce addinin mu addinin ta'addanci ne, mu musulmi 'yan ta'adda ne, na rantse da Allah dokta, abin da ya fi zagi ma zan yi a kansa. Wannan ba ma ragawa. Wannan red line ne shi ma, ba ma bari. Don haka duk wanda yake jin cewa na yi zagi, to ya jira masu zuwa.
To akarmakallah, amma mutane za su ce ai zagin nan haramun ne kuma Na'am, malam.
To za mu zo kan wannan. Dalili na uku shine dalili game da abin da ya shafi kashe-kashe na rayukan, musamman rayukan musulmi. Kai, rayuka ma dai in general, tunda ai gabaki ɗaya Allah ya hana kisa.
Sosai.
Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kar ku kashe ran da Allah ya haramta kashe ta in ba da dalili ba.
Gaskiya ne.
To kaga generally bai kamata a ce a dinga kashe mutane haka kawai.
Bai kamata ba.
Iza Kirista ne su ko musulmi ne su.
ko Musulmi ne.
To kashe-kashe, yanzu irin abin da ya faru a Jos, kamar yadda ka faɗa of recent, wanda na yi magana a kai, wanda ni ba ma tukunna banda kashe-kashen da ya ɓata mana rai, babban abin da ya fi ɓata mana rai shine bayan an yi kashe-kashen akwai wanda ya fito ya bidiyo na kusan minti 9, yana nan akan wayana.
Wanda ya ce ba za a sallan Juma'a ba.
Shikenan. Wa yana jan kunnen gwamnan Plateau, sun riga sun yi kashedi amma an ki. Za su me kake tsammani in suka kashe mutanen da suka kai mutum 700, sun ce a daina sallar Juma'a? Wallahi in ba a daina ba, duk abin da ba a tsammani zai faru zai faru. Ma'ana wai a daki tsohuwa kuma a hana ta salati? Ma'ana ka ji wa mutane, ka kashe musu mutane, kuma ka sake fitowa ka ce in sun fito ran Juma'a ma za ka sake kashe su, har kana faɗin adadi, kana cewa ko mu kashe 600 ko 700.
Abun yayi yawa.
To inda ni gwamna ne, to da tunin na yi masa hukunci. To tunda ni ba gwamna ba ne, to bari na yi iya abin da zan iya.
Gaskiya.
Shine na yi kakkausasan maganganu kamar yadda ya kausasa maganganu game da mutanenmu. Sannan mu ce masa in ya isa ya hana mu fitowa sallar asuba a garin Jos, abin nan sallar Juma'a a garin Jos.
Isa ba.
Wannan ya jawo na yi zagi tabbas. To sannan mu dawo, ni kan wai zagin nan me mahallinsa a addinin Musulunci?
Na'am.
Yanzu dokta, kai malami ne mai tafsiri.
Na'am, akramakallah.
Me za ka fassara min utullin ba'da zalika zani an kana zamalin wa banin idza tutula alaihi ayatuna qala asatirul awwalin?
Wato akramakallah, shi wannan Zagi ne kenan malam yake so ya ce?
A'a, ni fa tambayar ka ne, ya zaka mun Najeriyanci, doctor? Ka.